Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Adamu Umar Mujahid, wanda yake gabatar muku da shirin Waiwaye. Yau shirin na musamman ne, domin kuwa ya waiwaya ne ya kawo muku maimacin shirye-shiryenmu da suka riga suka gabata don nishadantar da ku, da kuma waɗanda ma ya riga ya kubuce musu ba su kalla ba. Shirin ya yi duba ga waɗansu shirye-shirye fitattu guda uku: shirin Garin Daura, shirin Garin Ningi da kuma shirin Garin Gumel. A daidai wannan lokaci za mu fara kawo muku shirin Garin Daura, wanda ina mai fatar zai ƙayatar da ku kuma zai nishaɗantar. Ku kasance da mu. Daura tana daga yankin arewa maso yammacin Najeriya, kuma masarautar ita ce tushen dukkan masarautar ƙasar Hausa. Mutanen Daura Hausawa ne da Fulani, kuma har yanzu Haɓe su ne suke yin mulkin Daura. Garin Daura ya yi iyaka da jihar Kano da Jigawa da jihar Zindar a jamhuriyar Nijar. Bayan Sarauniya Daurama ta yi ƙaura zuwa sabon garin Daura tare da tawagarta, sai jama'arta na tsohon gari suka ci gaba da binta zuwa can sabon gari, sai kuma mutane maƙwabtan Daura suka rinka yin ƙaura zuwa wannan gari a sakamakon samuwar wannan rijiya, wanda tabbas babu abin da ya kai shi muhimmanci ta fuskar tafiyar da rayuwar al'umma. Garin tun a wancan lokaci sai da ya cika ya batse da jama'a daga wajaje daban-daban. A wannan lokaci daga cikin zuriyar Abuldar babu wani ɗa namiji da yake da shi. Manyan 'ya'yansa duk mata ne, kuma daga cikinsu ne babbarsu ita ce mai suna Kufuru.
Shine suka ci gaba da zama a cikin wannan yanayi sai da aka yi mata ɗai guda tara. A ta tara ce wadda ake cewa Sarauniya Magajiya Daurama ko Daura. Ita ce a wannan lokacin suna zaune a nan ɗin inda nake muku bayani. Mutanenta da na kamar da na muku bayani, dama sana'o'insu daga noma, kiwo, farauta, sai yawo gindin manyan duwatsu suna haƙo tama, iron on, suna kawo maƙeranmu na gargajiya suna sarrafa su, ana yin amfanin kayayyakin noma ko kayayyakin faɗa su mashi da kibiya da sauransu. Shine ainihin sana'arsu. To a cikin wannan yanayin ko kuma a wannan lokacin, mutanen nan wurin wanda wasu suka yi kudu wajen kiwo, to shine a can sai suka gano wani wuri inda ruwa yake bulbula daga ƙasa. So wannan wuri a yadda masu tarihi suka ce, da yake abubuwan sun zama kamar tarihi ya zama kamar yadda mu.
Ita dai ƙofar Bayajidda ita ce ƙofa wadda Bayajidda ya shigo garin Daura. Shine asalin ƙofar. Aƙalla za ta kai sama da shekara 1000. Ita dai wannan ƙofa ita ce da asalin ƙofa guda ɗaya a garin Daura. Wannan ƙofofi da gari ya fara ci gaba ne aka yi su daga baya. Kamar yadda nake nuna muku wannan wuri da kuka ganna ɓoye a wurin nan, ina muku kwatamci ne da irin lokacin zamanin yaƙi, inda mayaƙanmu sukan ɓoye su yi fesin ɗin abokan gaba. To wannan wuri ya ƙunshi wurin ɓoyo ne kawai na zamanin yaƙi. Kamar wannan abin da kuka ga na ɗaga shine abin da ake cewa tsaiwa. A wannan zamanin akan kira shi labule ko asaberi. Kamar yadda kuke gani ina nuna muku wannan rami, irin abubuwan da suke cikin wannan ƙofa ke, irin abubuwan al'ajabi ne wanda suke cikin wannan ƙofa kenan. Wannan ramin wata macijiya ne, gaba yadda muka samu tarihi daga iyayenmu kuma da tarihin wannan ƙofa asalinta. Wannan ramin macijiya, wannan macijiya lokacin bani manta kakana ta bani labarin cewar wannan ramin lokacin macijiyar tana fitowa, lokacin suna zaune a nan yankin kenan, lokacin jama'a ba su yi yawa ba. Takan fito har ta fita ta gabansu ta wuce ta je inda za ta je ta dawo ta shiga. To ala hakika da yanayi ya canza, ka san yanayin rayuwa wannan zamanin. To a tun daga lokacin gaskiya su ma suka daina ganin ta har a wannan lokacin. Amma a wannan zamanin kuma ni a lokacin ni da aka naɗa ni a matsayin sarkin ƙofa, bayan an naɗa ni daga irin cikin kankamba irin ta mutanen zamani, na zo na ɗauki kankare na kwaɓa na rufe wannan rami da kuke gani.
To da na rufe shi, a yayin da na rufe shi, washe gari da safe sai na zo na iske wani ɗibi kabrin kankare na siminti. Aka na zo na iske shi a gindin ƙofar a aje. Sai ban yi nauyin baki ba, sai na je na samu babanmu a lokacin nake bashi labari, kanan babanmu kenan. Sai ce, yo kai wasa ka irin wannan wurin da Allah ma ya taimake ka. Bai kamata a ce ka rufe musu wurin ba, saboda baka san abin da yake ciki ba, kuma kankan ba ce kai da lokacin da zaka rufe sai ka zo ka mana bayani. To a lokacin, tun daga lokacin alhaƙiƙa ba sake kula rufe wannan ramin ba.
Abuddar shi ne sarkin Daura na farko, kuma bayansa sai da mata 17 suka mulki wannan masarauta. Mulkin mata a Daura ya ƙare ne bayan da Abu Yazid ya bayyana, wato cikin mulkin Daura Mashawata. Daga nan kuma Haɓe suka ci gaba da mulkin Daura har zuwa ƙarni na 19, wato 19th century. Lokacin da aka yi jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda ya kawo mulkin Fulani. Fulani sun shekara 100 suna mulkin Daura kafin zuwan Turawan Yamma a shekara ta 1906.
A nan ya yi nashi mulkin, ko kuma nan ne fadarsa, wanda yake dukan wasu abubuwa a yadda suke yi ko kuma suke gudanar da harkokinsu na mulki. Hatta hukunci yana yanke hukunci a wannan fada, wanda yake in aka lura daga bayana akwai ƙofofi guda biyu, wanda yake ƙofa ta nan in aka kawo mai laifi, to akwai ƙofar da bayan an gama yanke hukunci, akwai ƙofar da aka fita da shi, to wannan mutum an tabbatar da cewa kawai his no more, ya gama.
Turawa kuma sai suka shawarci Sarkin Katsina Dikko akan yadda za a yi da Daura. Sarki Dikko ya ba su shawarar cewa su dawo da mutanen asali, wato Haɓe, a wannan shekara ta 1906. Sarki Dikko ya ce, ku ɗauko jikansu Sarki Musa daga Zango, ku dawo da shi Daura, ku haɗa masa Zango da Ɓaure a ƙarƙashin mulkin Daura. Wannan amana da soyayya da Sarkin Katsina ya nuna ga masarautar Daura ta ɗore har zuwa yau. Akwai alaƙa ta mutunta juna a tsakanin waɗannan masarautu biyu. A can ba lokacin da za a yi larduna, sai da Sarki Dikko ya sake neman alfarma a gurin Sarkin Daura Abdulrahman. Hakan kuwa aka yi, domin kuwa shi Sarkin Daura ya dubi wannan alaƙa ta mutunci ya kuma amince da wannan buƙata. Shi ne asalin haɗuwar Katsina da Daura a matsayin lardi ɗaya. Wannan jaddadar aminci na haɗewa da Katsina na zamanin Sarki Abdulrahman shi ne dalilin da ya sa masarautar Daura ta sanya wa ƙofar yamma sunan Sarki Abdulrahman, domin nuni da cewa shi ne sarki da ya yi sanadin haɗewarsu da Katsina. Masarautar Daura, kamar yadda ya zo a tarihi, ita ce ta haifi masarautu 14 na ƙasar Hausa, wato Hausa bakwai da ƙanne bakwai. Lissafin 'ya'yan Bawo da garuruwan da aka tura kowannensu su ne kuma Hausa bakwai. Na ɗaya akwai Bagauda a Kano, Gunguma Zaria, Gazori Daura, Kumayo Katsina, Duma Gobir, Zamnagari wato Ɗan Magaram Biram, sai kuma Kogo ya tafi Rano. Garin Daura kenan, wanda duk wani Bahaushe yake tinƙaho, yake bunƙasa, yake jin cewa Bahaushe ne shi, to asalin shi garin Daura. Da fatan kuma ya ƙayatar. A daidai wannan lokaci za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, da fatan kar a yi nisa. To alhamdulillahi, yanzu kuma za mu leƙa garin Ningi, Ningin ɗan yaya, wanda za mu ji tarihi da kafuwar Ningi daga bakin shi mai martaba Sarkin Ningi. An ce waƙa a bakin mai ita, an ce tafi daɗi.
Sarkin Kano Usman an sa wa talakawa haraji. To ga bisa tarihi da muka samu, Malam Hamza shi ma ya je Sokoto, ya yi karatu a can, amma shi bai karɓo tuta ba.
Kamar yadda sauran sarakunan Hausa Fulani suka karɓo tuta. To, sai aka ce da shi da jama'arsa su biya haraji. Lokacin wannan ita Dawakin Kudu ko tana ƙarshen Galadiman Kano ne? Ya ce a'a, shi a Sokoto suka yi karatu, shi ma a Sokoto ya yi karatu. Da haka babu inda aka ce musulmi ya biya kuɗin jizya. To daga ko kuɗin gandu ko haraji. Musulmi ba zai biya gwamnatin musulmi haraji ba ko kuma kuɗin gandu ba. To, daga nan malami aka fara takaddama da shi. Har aka sama da ɗinsa aka ɗebe shi zuwa Kano. Daga oral history wanda ba a rubuce muka gani ba, ya tafi da gafakarsa da ɗan buzunsa. A nan fadar gaban sarkin Kano ya ce, to, mai girma sarkin Kano, kuɗin ƙasa fa ba za mu biya ba. Domin mun yi karatun da Sokoto, karatun da muka yi, Shehu Ɗan Fodiyo bai ce a yi biya kuɗin ƙasa daga wajen musulmi ba. Sabida haka sai ka gani nan a ƙasar Allah, ba na kan ƙasar ka kuma. Shi ne aka ce Malam Hamza ya jefa buzu ya hau kai. Amma wanda oral history. Shi yasa muka yi wa mutane bayani, Amerika sun je kuma mene ne muka ce mun riga su. To, daga nan malam ya fara zama kamar mai taurin kai. Aka sallame shi ne, aka lallaɓa shi, ya dawo ƙauyensu nan ƙasar Dawaki. To, daga baya, bayan ɗan wani lokaci, sai aka ga malamin nan zai zama wani iri, shi ne sai aka yi niyyar a je a kamo shi. To, da malam ya ja ka, ya tattara almajiransa wajen gida, masu gida 40. Shi suka taso daga Dawakin Kudu suka yi wannan ƙasar Umbutu, duwatsun Umbutu. To ya zo nan, jama'a sai karɓe shi. Ya nuna musu zalunci da ake yi na haraji, ba za su biya ba da sauransu. Ba da yaƙi muka ci jama'an nan ba. Mun bi su ne da wa'azi da sauran dai al'amura na zamantakewa, suka karɓi musulunci. Kuma daga nan sai aka shiga ɗauki ba daɗi da masarautar Kano.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Babban abin da za ka yi na farko shine ka samu ilimi. In mun ce ilimi, kalma ce mai faɗi. Ka samu ilimin addini, ka san yadda za ka bauta wa Allah.
To, Malam Hamza cikin wannan abu ya hammata reshensa ya shigo cikin kuma ƙasar Bauchi. Sarkin Bauchi na wannan lokacin na tsama Ibrahim, sarki na biyu. Daga Yaƙub sai Ibrahim. Ya sa sarkin Mara ya tunkari almajiran nan da na yi. To, Nan ma aka yi ta fama, Allah ya ba wa wannan Kanawan, malaman nan Kanawan Ningi nasara. To, a taƙaita dai kar in kai ka da nisa, masarautar Ningi ta yi ɗawainiya, ta yi ɗawainiya ba kaɗan ba. Ba don ikon Allah ba, ikon Allah kawai ya tsare ta har na zo ne jikan jikansu na zo nake wannan magana. Da ba da haka ba, da babu wannan. Da mutanen da aka za su yi fuka-fuki, sai Ibrahim Sarkin Bauchi na biyu ya taso ya zo ƙofar Ningi, wani gari wai shi Tabula. Ya zo ya yi blockade a Tabula. Har yanzu in ka je Tabula ba nisa, bai fi kilomita 4 zuwa cikin garin Ningi ba ko 5, za ka ga itatuwan gawo yau shekara wajen 150 ko 170 da suka gabata, amma za ga alamar lallai akwai wata daula da ta zauna a gurin. Yanzu nan gona ta ce ba. Alu Mai Sango ya sa sango ya ƙona rumbunan nan duka. Ɗan Yaya da ya ga haka lallai Alu zai masa ta'adi, sai ya sa aka yi wa ko Turaki ko Tafida, wani daga cikin 'ya'yan Alu, aka yi masa makami. Daga nan yaƙi ya fara sauƙi. Shi ne suka biya, suka bar wannan gari, suka bar Kafin Ɗan Yaya, suka yi bakin kogin Bunga wajen ƙasar Warji kenan za a faɗa Gwaram. Shi ne kana ji mai gorar nan tana cewa, "Ali baƙon mutan Bura, Ali baƙon mutan Aja, Ali baƙon mutan Tifi, Ali baƙon mutan Gwaram." Shi ne nake kamar daga tsakarka a biyo ta ƙafa ta tafin Sambuca. Waɗannan abubuwa su ne abin da ya faru kenan tsakaninmu da Alu da Kano, 'yan uwanmu.
To, a jama'a, tarihin garin Ningi kenan muka ji daga bakin mai martaba Sarkin Ningi. A daidai wannan lokaci za mu ƙara tafiya hutun ɗan takaitaccen lokaci, da fatan ba za a yi nisa ba. Za mu dawo yanzu. To, alhamdulillahi, mun dawo daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. A daidai wannan lokaci za kuma mu shiga cikin garin Gumel, inda shi ma mai martaba Sarkin Gumel ya ba mu takaitaccen tarihin kafuwar Gumel tun hijiransu daga can ƙasar Nijar har suka zo suka kafa sansani ko kuma suka kafa gari a nan inda Gumel take a yanzu.
Ainihin asalinmu Mu bare-bare ne. Daga Borno muka taso, muna tafiya muna abun nan daga Kulumfardo. Wani ahalin mazauni ne, wani mazauni ne ahalin Kanuris, kusa da iyaka da Borno a cikin Nijar. Muka gangaro, muka zo daga Kulumfardo muka yi wajen su Gure da sauransu. Muka zo su Dogoma, muka zo su Dogo-Dogo, duk a cikin Nijar ne yanzu. Muka zo su Tumbi. Tumbin nan ne inda muka fara kafa abun nan mazauni a cikin Nijar ne shi ma yanzu. Na taɓa zuwa na ziyarci wajen. Da har da kafin kewayen kaman ganuwa aka yi da itacen ƙirya. Ka san ita ƙirya ba ta lalacewa da wuri, kamar redwood take. Redwood irin na America, wanda sai ka samu bishiya mai shekara 500,000 ko 700,000 ba ta faɗi ba, ba ta lalace ba. Tana nan tana existing. To, shi wannan abun nan ɗin haka yake, ƙiryar baya lalacewa da wuri. Ko shaida ake so a yi ta iyaka, akan ɗauki gawayinta a je a binne a kan iyakar. Shi baya lalacewa, baya lalacewa. Ko shekara dubu nawa zai yi. To, daga nan muka gangaro har zuwa Tumbi. Tumbi tana nan a cikin Nijar. Yanzu ma in abin ku je ne za ku ga kufanta, don akwai alamar kafinta. Daga nan muka gangaro, muka zo Lautai, ita ce nan Gumel. Yanzu ma haka akwai alamomin abun nan ɗin, in ka yi nan gabas kaɗan ba nisa. Muka zauna shan ruwa da abin nan. To, daga garin shan ruwan, to ka san da mutanen da inda suke. Aka yi rubutu, aka ba godiya ta sha, aka lafta mata ƙur'anai, nan shida, nan shida. Aka ce inda ta tsaya ta yi fitsari, a nan za a kafa gari. To, da ta zo ta nan kudu maso gabas da gidan nan, gabas maso arewa da gidan nan kaɗan, a gindin wani zuwo sai ta yi fitsari. Sai aka ɗauka lautayi, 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 lautayi. Wato shi kenan ta yi fitsari. Zama ya zo kenan. Sai aka ce to a sauke kaya. Aka sauke kaya, aka sha ruwa, aka yi sallah, aka ci abinci. Aka ce to a nan za a kafa gari. Sai aka duba wani babban kalgo, shine inda aka kafa wannan fadar. Sai aka ce mu je gindin kalgon can. Sai aka je gindin kalgon, aka yi sallar a nan, aka ci abinci a nan. Sai aka ce to nan za mu kafa gari. Sai aka ce to nan zai zama fada, faduwa. To akwai malamai da ake tafe da su, su ne masu karatu da fassara Ƙur'ani. Sai suka ce to bari mu ga yaya zaman garin nan zai kasance. Sai suka zauna, suka yi nazari, suka yi ƙuri'a. Sai suka ga zaman garin nan Zai yi arziki kuma zai ƙasaita, amma daga farko za a samu 'yan matsaloli na yaƙi, sai mun tashi tsaye. Haka sai manyan wurin suka ce a to don wannan, suka ce amma wannan ga abin da muke zaune a gindinsa, kalgon da muke zaune a gindinsa, sai an sare shi. Amma wanda ya sare ba zai kwana ba, zai mutu.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman da muka kawo muku daga cikin shirinmu na Waiwaye, da fatan ya ƙayatar da ku. A madadin ni Adamu Umar Mujahid da na shirya na gabatar, Dina Bilkis Ma'azu da ta ɗauki nauyin shirin kuma ta ba da umarni, nake cewa mu kasance a wani shirin insha Allah.